Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A wannan shine karatu na 227. Bismillahirrahmanirrahim. A karatu na baya mun tsaya inda ake ci gaba da fafatawa tsakanin ɓangaren Zulaik da kuma ɓangaren Cokali. Fafatawa dai ta nuna cewa Cokali shine da nasara. Haka dai yaƙin ya ci gaba da gudana. Bayan kusan rabin awa Zulaik ta samu nasarar ƙarar da zakuna. Abun mamaki, sai kawai aka ji tafi yana tashi daga nesa. Aka juyo aka hangi Cokali yana gyaɗa kai cikin jinjina, kamar yana yabawa da bajintar da Zulaik take nunawa. Kumfa ta fara fita daga bakin Zulaik saboda tsananin fushi. Wato wannan gardin banzan tsokanar ta yake yi, kamar ita lamba ta uku, shugabar matafiya albashi, tabbas sai ta nuna masa kuskurensa. To amma ba yau ba, a halin yanzu abu mafi muhimmanci shine ta tsere, saboda ko da ta kashe Cokali akwai rundunar kusan mutum 5,000 da ke jiranta. Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Ta juya ta fita da gudu, tana da yaƙinin za ta iya tserewa. Ɗalasimin talfa iyakacin kewayen fada zai yi aiki. Daga zarar ta fita daga wajen za ta iya yin amfani da wani ɗalasimin ta gudu. Kuma ƙarya ne a ce wai da bazar sarkin sarki take rawa. Tana da ƙarfin izza da ƙwarewar da babu wanda ya isa ta yi rawa da bazarsa. Duma ta yi kuskure mai yawan gaske a cikin maganganunta. Dole za ta nuna mata iyakarta. Zulaik ta rufe ido ta ci gaba da gudu, sai dai bata yi taku 20 ba ta ji gunji a gabanta. Wasu baƙaƙen zakuna ne suka ƙara bayyana, suna tsaye a jere a gabanta sun yi sahu-sahu. Kafin ma ta fahimci abin da yake faruwa, tuni sun afka mata. Irin abin da ya faru na farko ya ƙara maimaita kansa. Zulaik ta samu nasara a kan zakunan sannan ta ci gaba da tserewa. Sai dai ba jimawa ta ƙara yin arba da wasu sabbi irin na da. Abin ya zama kamar wani almara da ta ƙara yin ihu ta ƙarar da su sai ka ga wasu sun bayyana. Tsananin haushi ya ɗebe ta, ta yi ihu ta yi kururuwa. Zuwa wannan lokaci tuni gashin kanta ya yi fitu-fitu da ƙura. Kayan jikinta sun yi face-face da jini. Wasu guraren sun yayyage saboda duk da tana iya kashe su, to amma kaɗan suna samun dama su kai mata wauta. A wani lokacin kuma akan dace su saka mata farce. A lokacin sai ta kula cewa tuni izzarta ta gama yin ƙasa. A halin yanzu ba ta da damar yin wani gagarumin hari irin na ƙwaƙwalwa. Hakan ya sa ta ƙara tabbatarwa da kanta cewa fa shawarar da ta yanke ta guduwa ita ce daidai. Saboda haka ta ƙara ranta a nakare ta kuma ruga da gudu ta nufi gabas. Sai dai ba jimawa ta tarar da wasu zakunan a gabanta. Ta manta na nawa kenan. Saboda tsananin fushi ta kusa ta haɗiyi zuciya ta mutu. Tabbas wancan gardin mutumin shine na farko a duk duniya wanda ta fi tsana. A wani lokaci da bata sani ba, wani mutum ya bayyana a bayanta. Zabgegiyar takobinsa ta nufo wuyanta tana gunji. Wataƙila sun kula ta kusa zuwa ƙarshen ɗalasimin talfan da suka saka, saboda haka suke ƙoƙarin hana ta fita. Zulaik ta kalli harin ta yi murmushin mugunta. Wataƙila sun fi ƙarfinta a yaƙin jiki da jini, ko kuma a ce a yaƙin gaba da gaba. To amma kawo mata hari kai tsaye wannan ganganci ne. Idan sun kai mutum 1000, komin yadda izzarta ta yi ƙasa, za fa ta iya sarrafa tunaninsu a tare, domin kuwa ita ce Zulaikha Ken. Cikin fushi da ɗaukar fansa, wannan mace ta tura izzarta mai tarwatsa ƙwaƙwalwa cikin kan saurayin. Abu na gaba da ya faru ya ba kowa mamaki. Saurayin ya juye zuwa ƙatotuwar shirwa. Abin ya shammaci Zulaik da yawa, dole ta ja da baya da sauri. Don saboda ka iya karanta tunanin mutum, hakan fa baya nufin za ka iya karanta tunanin shirwa. Kusan za ka iya cewa kowace dabba daban take. Saboda haka kana buƙatar ka san yadda yanayin ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu yake kafin ka kai musu harin tunani.
Sai dai Zulaik ba ƙarama ba ce, ta kai matakin da ba ta buƙatar ta taɓa ganin abu kafin a ce ta shiga cikin ƙwaƙwalwarsa. Saboda haka ne ya sa ba ta yi shayen shiga cikin kan aljanun zakunan da Cokali ya aiko mata da su ba. Da a ce zakunan suna da ƙwaƙwalwa irin ta sauran abubuwa masu rai, da tana da yaƙinin za ta iya gamawa da su. A yanzu ba ta da waccan matsala, domin kuwa shirwa wata halitta ce wadda tun tana yarinya ta saba yin aiki da ita. A wasu lokutan takan tura shirwa waje mai nisa ta yi mata leƙen asiri ko kuma dai sauran ayyuka irin nasu na tsubbu. Tuni murmushi ya zo kan fuskarta, domin kuwa ta ji alamun nasara. Sai dai kuma a lokacin sai ta ji riƙon da ta yi wa shirwar ya suɓuce mata. Izzarta ta goce, ita kuwa shirwar da ke gabanta sai karum ta juye zuwa hankaka. Yanayin ƙwaƙwalwar shirwa yana da bambanci da ta hankaka. Duk yadda aka yi, wannan saurayi da ke kawo mata hari yana da yawan ilimi a fannin fasahar tunani, domin kaɗan ne suka san wannan sirri. To amma Zulaik ba ta da shakka a kan ƙarfinta. Kuma wace dabba zai koma, hakan ba zai hana ta ta aika shi lahira ba a wannan rana. Ta canza salon fasahar ta kaɗan, ta ɗan bugi gefen fasahar ta kuma shiga ƙwaƙwalwarsa. To amma a lokacin sai ta ji wani abu mai tauri ya dake ta ta baya. Wani raɗaɗi mai ƙuna ya shiga cikin cinyarta. Idanunta suka yi lu, ta yi taga-taga za ta faɗi. Da ƙyar ta samu ta cake, sannan ta juya ta kalli cinyarta. Wani wawakeken rami ne yake zubar da jini. Rabin cinyar babu shi babu alamunsa. Yana kuwa cikin bakin wannan zaki yana tattaunawa. Zulaik ta cije baki ta daure. A lokacin da ta juyo gabanta, hankakan wanda take ƙoƙarin kawo hari tuni ya ɓace ya koma ‘yar ƙaramar tururuwa. Ba don yanayin izzarta a buɗe yake ba, da ba za ta iya ganinsa ba. Wato wannan saurayi yana iya canza sifa zuwa halittu daban-daban kenan. Zulaik ta ɗaga ƙafa sama, ta manta da raɗaɗin da take ji. Abin da take buƙata shi ne ta take wannan tururuwa ta mutsike ta. Tururuwa ita ce dabbar da ta fi so, to amma a yau za ta manta da hakan ta kuma yi mata hukunci. A lokaci guda kuma da hannunta na hagu ta samar da ƙatotuwar ƙawanyar haske ta harba wa zakunan da ke bayanta. Sannan ta juyo ta zaro kwalbar magani za ta kai bakinta. Sauran ƙiris hannunta ya shiga cikin bakin ya tsaya cak. A wani lokaci da bata sani ba, wani abu mai tsini ya cake hannunta ya kuma fice ta baya. Jini ya malale kayanta, kwalbar maganin da ke hannunta ta faɗi ƙasa ta fashe. Baƙin sinadarin magani mai tsananin tsada ya malale a ƙasa ya kuma nutse a cikin ƙasa. Daga can nesa ta hango Duma tana ɗaga mata hannu tana mata murmushi, kai ka ce wata ƙawarta ta gani. Kada ki manta mu ma fa muna nan, in ji Duma. Zulaik ba ta san lokacin da ta ciji harshenta ba sai da ya fara jini. Idan ka hange ta daga nesa, kawai jini za ka gani yana zuba ta gefen bakinta. Kafin ma ta gama danne baƙin cikin da ke cikin ranta, wasu zakunan uku sun damƙe sassa daban-daban na jikinta. Ta yi ƙara saboda jin kaifafan haƙoransu sun shiga cikin tsokarta. A lokacin saurayin ya juya zuwa mutum ya kawo mata sara, ta tura izza cikin kansa, ko kuma a ce ta yi ƙoƙarin tura izza cikin kansa. To amma a lokacin sai ta fuskanci ba fa ta da izzar da za ta iya yin haka. Hasali ma ba ta da komai a cikin tsarin ruhinta. Ganinta ya fara yin dishi-dishi saboda dai zafi da zubar da jini, ga kuma tarin baƙin ciki da ke cikin ranta. Fasahar ta ɗan yi rawa na tsawon rabin daƙiƙa, lamarin da ya sa dai ba ta samu damar shiga kan cikin saurayin ba. Har yanzu aljanun zakunan ba su sake ta ba, sannan wawakeken ciwon da ke cinyarta bai daina feshin jini ba. Maganin da ta ɗauko kuwa za ta sha wanda zai warkar da duk wani ciwo da ke cikin jikinta tuni ya zube a ƙasa.
Saboda haka ba ta da wata hanyar tsira da ta rage mata. To amma abin mamaki shi ne duk wannan ciwon bai isa a ce ya sumar da ita ba, ko kuma ma wai ya sa ta fara gani hazo-hazo. A baya ta ji raunin da ya fi wannan, to amma ba ta suma ba. Saboda yanayin ƙwaƙwalwarta da kuma kalar fasaharta, hakan ya sa ko da tana so ta suma ba fa za ta iya ba. To amma yanzu ga shi tana neman suma, ko me dalili? A lokacin sai idonta ya kai kan kibiyar da ke cake a tafin hannunta. Wani baƙin ruwa ne yake fitowa daga cikin kibiyar. Guba, dafi. Wani murmushi mai ɗaci ya zo fuskar Zulaik. Duk dafin da zai yi aiki a kanta to fa ba ƙaramin dafi ba ne. To amma ga dukkan alamu Duma ta san da haka kuma ta shirya mata. Wataƙila wannan kibiyar kawai saboda ita kaɗai aka shiryo ta domin dai a harbe ta da ita. Shin wannan shi ne ƙarshenta? Takobin saurayin tana gab da tsinke mata kai, sai ta ga wata mace ta bayyana ta riƙe ta. Bayan ɗan lokaci ta gane macen ba wata bace illa Duma. Shi kuma namijin kamar shi ne yaron Ahmad ɗin nan mai suna Iliyasis. Idan za ta iya tunawa, dama rahotanni da suka samu a kan wannan saurayi sun nuna yana iya juyewa zuwa siffar tsuntsu saboda dai yanayin aljaninsa. To amma ba ta taɓa tsammanin zai iya juyewa zuwa sauran halittu ba. Ko kuma irin halittun nan ne wanda su ma tsuntsaye ne kawai siffarsu ce ta sauran dabbobi. Domin dai akwai wani lokaci da ta taɓa haɗuwa da wasu kalar tsuntsaye masu kama da dabbobi. Shin wannan saurayi mai suna Iliyasis yana iya juyewa zuwa tururuwa amma kuma tsuntsuwa kenan? Muna buƙatar ta. Za ta iya gaya mana inda sarauniya take da kuma abin da suke yi wa Inara. Duma ce take yi wa saurayin bayanin dalilin da ya sa ta tare shi ba ta bari ya sare kan Zulaik ba. Ga dukkan alamu lokacin mutuwar Zulaik bai yi ba. A ranta ta yi masa dariya, wataƙila sun samu sa'a sun kama ta. To amma idan suna tunanin za ta faɗa musu wani abu, to fa tabbas su daina. Ita da take ta farko a fannin sarrafa tunani, har ita za a ce za a takurawa ta faɗi sirri. Wataƙila idan sun yi shekaru 1000 suna yi mata azaba, za su iya jin kalma ɗaya daga bakinta. Iliyasis bai aminta da shawarar rabuwa da Zulaik haka ba, sai dai maimakon ya sare mata kai, sai ya haƙura da ƙafafunta. Takobinsa ta nufi kan ƙafar Zulaik ta hagu, ƙarar ƙarfe a kan ƙashi ta yi sama, saboda ya tabbatar ta ji a jikinta. Bai ma saka izza a cikin saran ba, zallar ƙarfe ne kawai ya sauka a kanta. Raunin ba yawa amma sai zafi. Ha ha, iyakacin abin da za ku iya kenan. Zulaik ta yi musu dariya, ko kaɗan babu alamun tsoro ko kuma jin zafi a fuskarta. Kai ba za ka ce ita aka sara yanzu ba. Iliyasis shi ma murmushin ya yi, sannan ba tare da ya karaya ba, ya ƙara ɗaga takobinsa ya kuma nufi ruwan cikinta zai tsire. Duma ta tare shi da sauri. Ƙwaƙwalwa ita ce take jin zafi. Zulaik tana iya sarrafa ƙwaƙwalwarta ta hana kanta jin zafi. Ko da za ka kwana kana yi mata azaba, akwai yiwuwar ba za ta ji komai ba. Wataƙila ta ji kamar tausa kake yi mata. Jin bayanin sai Iliyasis ya matse fuska. To me kuke so mu yi mata kenan? Akwai abubuwan da nake tunani, amma duk suna buƙatar shiri. A yanzu mu fara neman wajen da za mu ajiye ta ba tare da ta gudu ba. Ko da Duma ta furta hakan sai jikinta ya yi sanyi. Ajiye mutane irin Zulaik a kurkuku ganganci ne. Za su iya shiga tunanin duk wanda ka bari ya yi gadin su, ko da kuwa ita kanta Duman ce. A yanzu ma dalilin da ya sa Zulaik ta kasa yin komai saboda babu ƙarfi a jikinta ne, kuma ta yi amfani da dukkan izzarta. Amma daga zarar ta farfaɗo, tabbas za ta yi ƙoƙarin guduwa. Iliyasis ya fuskanci damuwar Duma, to amma ba shi da amsa a lokacin. Yana cikin wannan hali idanunsa suka faɗa kan cokali. A A lokacin wani murmushi ya zo masa. Ya aka? Duma ta tambaya ganin yana murmushi. Shi ko Eliyasis bai bata amsa ba, a kawai ɗaga cokali hannu ya yi. Cokali ya ƙaraso da sauri ya fara rubutu cikin littafin marubutan farko. A nata ɓangaren, Zulaik ta fara jin jikinta yana ɗaukan zafi. Ta san duk ma abin da yake faruwa yana da alaƙa da cokali wanda yake kallonta yana dariya a halin yanzu. Tabbas tsanar da take yi wa cokali fa ta kai ƙololuwa. Uban me kake yi min? Ta tambaye shi bakinta yana kumfa. Ta fara jan jiki a ƙasa tana ƙoƙarin guduwa. Ta san fasahar marubutan farko, domin kuwa ba wannan ne lokaci na farko da ta taɓa ganin ta ba. To amma ba ta taɓa tunanin kamar ita wani zai yi ƙoƙarin jefa ta cikin littafin marubutan farko ba. Har yaushe wannan gardin saurayi ya kai wannan mataki? Tun farko, Behanzin ya hane su da tsokanan Makiro Abbas saboda littafin da ke hannunsa. An dai rawaito cewa duk wanda ya shiga cikin littafin Baba Abbasu baya taɓa fitowa har duniya ta ƙare. Hakan ya sa Behanzin mai dawwammamen sara yake baya-baya da shi. Ta yaya Zulaik za ta taɓa tunanin akwai wani mutum kamar Makiro Abbas wanda zai iya jefa ta cikin littafi? Ina yi maka kashedi, ka bari, ba za ka bari ba. Zulaik ta cije haƙora. Ta fuskanci cokali nishaɗi kawai yake yi yana murmushi. Yayin da jikinta ya ci gaba da ɗaukar zafi. Ba jimawa ta ji gaba ɗaya an cire mata nauyi. Jikinta ya koma kamar leda, sannan a hankali ta ga kowane sashi na jikinta ya fara haske. Ta buɗe baki ta yi kururuwa, to amma sauti bai fita daga bakinta ba. Tana gani littafin da ke hannun cokali ya zuƙe ta ciki da wani ƙarfi mai kama da na ƙofar Echigan. Sannan a hankali hotonta ya bayyana a cikin littafin. Daga wannan rana Zulaik ta zama hoto, ko kuma a ce ta zama wani abu daga cikin kayan tarihin cokali. Saurayin zai ji daɗi nan da shekaru 100 bayan sun kashe Behanzin, shi kuma izzarsa ta fi haka, ya fito da Zulaik ya tsokane ta, wataƙila ma ya yi wasa da ita. Haha, cokali ya yi dariya. A lokacin sai ya tuna akwai sauran zuma a cikin jakar tsafinsa. Ya zaro ƙatuwar ƙwarya ya kuma kafa a baki ya kwankwaɗa. Daga can baya sarkin bai ne yake yi wa giwa raɗa a kunne, yana cewa, ki tuna min kada na taɓa ɓata wancan ƙaton gardin rai. Giwa kawai murmushi ta yi. A lokaci guda kuma suka garzaya wajen fadar domin ganin halin da Nusiya take ciki. Mintuna kaɗan kafin wannan lokaci, Nusi da Jabban sun yi ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin fadar, to amma abin ya ci tura. Daga ƙarshe dai dole suka koma baya suka nemi guri suka zauna. Wani abu da suka gano shi ne gaba ɗayan ƙofar da shi kansa bangon fadar akwai kafi a jikinsu. Ba su san kafin na me ba, to amma ya yi kama da farar laya saboda izzarsu ba ta fita daga ciki. Sun gwada duk wata dabara har da amfani da fasahohi wajen karya ƙofar, to amma duk hakan bai haifar da ɗa mai ido ba. A ƙarshe dai dole suka koma baya suka zauna. Akwai kujeru biyu wanda suke gefen karagar Behanzin da suka ɗauka. Nusi ta zauna a kan ɗaya, shi ma Jabban ya zauna a kan ɗayar. Sun san dai dole mutanen da ke jiransu a waje za su gaji da jira kuma su fito, su buɗe ƙofar su shigo cikin ɗakin. A lokacin da suka buɗe ƙofar, a lokacin su kuma za su samu hanyar fita. Kai ma ɗan ƙabilar Kilzanki ne? Nusi ta tambaya. Za ta so ta ji labarin wannan abokin tafiyar tata, ba don komai ba saboda ba ta so ta zauna ta yi shiru tana jira. Hakan zai saka ta yi ta tunanin Ahmad da kuma abin da yake faruwa a halin yanzu a filin yaƙin, wanda kuma abu ne da zai ɗaga mata hankali sosai da sosai.
Sannan kuma tana so ta ƙara sanin irin yanayin da ƙabilarta suka rayu a ciki tsawon wannan shekaru. A nan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Magajin Wilbafos, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada a manta, idan ana jin daɗin wannan karatu namu a.